Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka kuma mai alfarma. Sunana Fatima Ibrahim. Kasantuwar wannan yanayi da muke ciki na ko kuma lokaci da ya zo na Ramadan, a cikin shirin namu da yake taɓo janibobi daban-daban da suka shafi al'amura na lafiya, za mu yi magana akan abubuwa da ya kamata mu kiyaye ko mu riƙa yi a lokacin azumin Ramadan, waɗanda zai zamana za su taimaka ma lafiyarmu da kuma gangar jikinmu baki ɗaya. Abubuwan da za mu tattauna a yau su ne wasu steps ko kuma abubuwa da ya kamata a ce mutum ya kiyaye ko kuma yana yin su a lokacin sahur. Abu na farko dangane da abubuwan ci, za mu yi magana akan pastries, kaman kayan abinci da ake baking ɗinsu kamar su cake da sauransu. So yana da kyau a lokacin da mutum zai yi sahur ya zama ya yi substituting dangin abinci da suka shafi pastries, ma'ana ya zama ya samar da makwafinsu. Saboda su wa'innan pastries ɗin sun danganci fulawa ne da sugar da sauransu, wa'inda nutrients ɗin da suke ba ma jiki ba zai zama ya riƙe jiki a wannan period na lokacin azumi ɗin ba. So yana da kyau ya zama mutum ya samar da substitute, wato makwafi na su wa'innan pastries ɗin. Abu na biyu shine mutum ya kiyaye sugary food, wato kayan abinci ko kuma sinadarin abinci masu matuƙar ɗanɗano na siga. Saboda zai zama mutum ya tara glucose ne a jiki, kuma jikin nashi ba zallan glucose yake da buƙata ba, ko da a ce ba ma a lokacin azumi ba, ballantana kuma a ce mutum yana cikin period na azumi kenan. Abu na uku su ne dangin abinci masu ɗauke da sinadarin sodium. Ba wai a kiyaye su gaba ɗaya ba, a'a, ya zamana an yi minimizing ɗinsu. Sodium gishiri kenan, so ya zamana an taƙaita shan gishiri a period ɗin ko kuma a lokacin da ake cin abinci na sahur. Sannan akwai processed food, wato sinadarin abinci wanda ya zamana ana yin su a kamfani ko kuma a masana'antu wanda suka shafi na gwangwani da sauransu. So in muka duba za mu ga yawanci wa'innan irin dangin abincin dama sukan samar da ɗanɗano ne ga baki, ba wai sun haɗa abubuwan da jiki yake da buƙata ba ne 100%. So yana da kyau a lokacin da za a yi sahur ya zama an rage amfani da su irin wannan processed food ɗin. Sannan akwai abin da muke ce ma caffeine, wato sinadarin da akan same shi a cikin coffee haka. So su wa'innan sinadaran sukan sanya jiki ya zama yana tsananin buƙatar ruwa. So ya zamana an taƙaita amfani da su a lokacin sahur, saboda yawaitar amfani da su zai sanya mutum ya zama dehydrated, wato ya zama yana tsananin buƙatar ruwa a lokacin azumi, wanda zai jigatar da mutum ya jigatar da azuminsa. So yana da kyau a kiyaye su wa'innan caffeine ɗin. Sannan akwai dangin kayan gina jiki da suke da fat, wato kitse kenan ko mai, kamar nama masu kitse ko kuma wasu dangin abinci dai da ya zamana akwai mai mafi yawa a cikinsu. So ya kamata shi ma a rage amfani da shi ko kuma a rage cin shi a lokacin sahur. So a lokacin sahur yana da buƙatar mutum ya kasance ya sha ruwa mai yawa, saboda jikin shi ya kasance a koda yaushe cikin supply na ruwan sha. Sannan akwai buƙatar mutum ya yi amfani da sinadarin fruit ko vegetables wanda suke ɗauke da ruwa, kamar watermelon, kankana da kuma cucumber. So wa'innan wasu ganyayyaki ne ko kuma wasu sinadarai ne da suka ƙunshi ruwa mafi yawa wanda za su taimaka ma jikin mutum ya zama mutum bai faɗa hatsarin dehydration ba. Sannan akwai amfani da dabino, grains wato hatsi, wheat alkama, potatoes dankali, ƙwai da nama. So wa'innan ire-iren wa'innan abincin sun haɗa complex carbohydrate, Protein da sauransu. So in muka duba za mu ga su wasu kayan abinci ne da suke da sinadarai waɗanda za mu iya cewa jiki yana tsananin buƙatan su a lokacin azumi. So in muka duba za mu ga dabino, abubuwan da suka shafi hatsi, dawa da gero da kuma duk abin da aka sarrafa alkama aka yi shi, to akwai buƙatuwan ya zamana muna cin su a lokacin sahur saboda za su samar wa jiki da nutrients ɗin da ya kamata wanda zai riƙe shi, ba za ka jigata ba, za ka kasance babu kasala, akwai energy a tattare da kai da sauransu. Sannan akwai buƙatar mutum ya zamana ya ci light food ne, ba abinci mai nauyi ba kamar sakwara da sauransu. A'a, ya zamana abincin da zaka ci yana da nauyi kuma ya haɗa duk waɗannan nutrients ɗin, ko kuma ya zamana ya tattara balanced diet, ya haɗa dukkan abubuwan da jikinka yake buƙata. To insha Allahu da wannan nake cewa wassalamu alaikum. Mu tara gaba inda za mu duba ko kuma za mu faɗo muku abubuwan da ya kamata ko kuma yanayin da ya kamata mutum ya kasance a lokacin buɗe baki. Na gode.